Wato huɗubar mu abin da take kira a kan shi shine wato taimaka ma juna ta hanyar ayyukan alkhairi da kuma taimaka ma 'yan uwa kamar yadda malam mai wa'azi ya ambata. Mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma na ƙasa da mu, don wanda yake sama da mu ya taimaka mana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Arrahimuna yarhamukumur Rahman, tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Idan mun taimaka ma na ƙasa da mu, to wanda yake sama da mu shine Allah sai ya taimaka mana. Ana cikin hali na ƙaƙanikayi, kowa yana ji a jika. Jiya wa'azin da muke gabatarwa a lungu-lungu cikin wannan gari namu mai albarka, mun je wani masallacin Juma'a can ana ce mashi Masjidil Sahaba. Limamin yake cewa, yake gaya mana, ya ce wajen mutum biyu ne ko mutum uku sun suke mashi tambaya, "Allah gata malam, ba za a koma kunuti ba? Musifa fa ta kai musifa." To ai sanin musifa ta kai musifa shi ma kunutin ne. Kowa ya yi ƙoƙari ya gyara aikin shi. In ba an gyara aiki ba, addu'a ba ta asu. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa, "Ilaihi yas'adu kalimu tayyib." Sai ya ce, "Wal amalu salih yarfa'u." Zuwa ga Allah addu'a take hawa, amma aikin ƙwarai shi ke ɗaukaka ta. Saboda haka in nan za mu yi ta addu'a ba mu gyara aikin mu ba, to musiba kullum daga wannan sai wannan. Allah ya shirya da mu. Dan haka malam ya ce da sunan Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umarce mu da mu taimaki junanmu, mu yi taimakekeniya akan aikin da yake biyayya ne ga Allah da kuma jin tsoronsa. Kar mu taimaka wajen aikin saɓo da ƙetare iyaka. Kuma ya kwaɗaitar da mu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da mu cewa mu yi riƙo da igiyan nan mai ƙarfi, wato ita ce kalmatu shahada. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma gare shi mulki yake, kuma shi ake gode mawa, kuma shi ne wanda yake raye baya mutuwa, kuma zuwa gare shi makoma take. Tun kana jin ana cewa an yi mutuwa can, sai ka ji wata rana ta zo kusa da maƙocinka. Kwatsam wata rana sai ka ji a gidanka. To wata rana ma sai a ce ai wani ba shi, ka tafi, sai abin da ka aikata. Saboda haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu gyara kurakuranmu, don Allah ya gafarta mana ƙanana ƙanana. Ya ce, "Tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Idan kun nisanci manya-manyan zunubai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai mu kankare muku ƙanana, sai mu shigar da ku mashiga mai girma. Allah ka ba mu ikon nisantar manyan da ƙananan gaba ɗaya. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kwaɗaitar da mu akan taimakekeniya akan alkhairi da kuma yin nasiha ga kowane musulmi namiji da musulma mace, cewa mu ji tsoron Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da wayanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, ranar alkiyama. Ya ƙara masa tsira da aminci mai yawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ku yi tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kuma ku kasance abin koyi na ƙwarai ga waɗanda ba ku ba a cikin kowane wato harkokinku, bi kulli tasarrufikum, kuma ku aikata ayyuka na ƙwarai Wayanda suka dace da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani aiki wanda zai mai kyau sai wanda ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani mai risala, ya ce imani bai cika sai an yi kalmar shahada. Ko an yi kalmar shahada, imani bai cika ba sai an yi aiki. Ko an yi aiki, imani bai cika ba sai an yi aikin nan don Allah. Kuma ko an yi aikin don Allah, imani bai cika ba sai an yi shi yayi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi aiki ya daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine a je makaranta. Haka duk wanda bai zuwa makaranta to ya gyara. Kar kullum kana cewa za dai mu koma, za dai mu koma. A wata ran kwai sai a ji ka koma lahira. Haka kowa ya ƙoƙari duba kwana da wuni. Kowane kwana ɗaya da wuni muna asaran numfashi 24,000. Ko mun yi aiki a cikinsa ya dai wuce, ko ba mu yi aiki ba ya wuce. Numfashi 24,000, kowane awa ɗaya numfashi 1,000 mutum yake yi. Ko kuɗi ne aka ce kullum mutum yana asaran 24,000, ai ya kamata ya ƙoƙari ya gyara. Allah ka shirya da mu. Yin aiki na ƙwarai shine aikin da ya dace da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi ayyuka na ƙwarai, ku sani ayyuka na ƙwarai ɗin nan ba sa gudana kamar yadda ya kamata sai ta hanyar nasiha. Nasiha tsakanin musulmai, umarni da abin ƙwarai da kuma hani daga mummuna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, kun kasance mafi alkhairin al'umma, ya ku wannan al'umma tawa. Kun kasance mafi alkhairin al'umma a cikin mutane, da kuna umarni da abu mai kyau. In an ce ma'aruf shine abu mai kyau, abin da aka san shi ga shari'a. Kuma kuna hani daga mummuna, kuna imani da Allah. Lallai wannan ayyuka na wannan al'umma ayyuka ne masu kyau. Da a ce su ma ahlul kitabi haka suka yi, to da ya kasance shi ne mafi alkhairi a gare su. Sai dai a sha su sai suka ƙi bin manzon saboda hasada. Dan me za a ce su zo su bi wanda yake ɗan wata ƙabila mara ilimi, ƙabilar da ba annabawa da yawa a cikinta, ƙabilar Larabawa? Shi ko Allah yana kyautansa ne inda ya so, lokacin da ya so, a kuma irin yanayin da ya so. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da ahlul kitabi sun yi imani, to da ya kasance shi ne mafi alkhairi a gare su. Yace amma duk da haka amma akwai muminai, amma mafi yawancin su fasikai ne. Suwa? Yahudu da Nasara. Duba irin abin da suka yi, irin kyakkyawan shaidan da suka yi ma Abdullahi bin Salam, amma kuma da ya bayyana ba yadda suke so ba, sai suka mayar da shari'a kansu. Abdullahi bin Salam shine shugaban musulmi Yahudawa gaba ɗaya. Duk wani bai Yahude musulmi to yana ƙarƙashin Abdullahi bin Salam, shine shugaban shi. Abdullahi bin Salam ya musulunta, ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce bari ya Rasulullah ka jarraba mutane na ka gani, za ka ji abin da za su ci. Manzo Allah ya kira su Yahudawan Bani Quraiza ko me za ku ce idan na ce muku Abdulsalam, ai abin nan wane ne ma muke magana? Abdullahi bin Salam, me za ku ce idan na ce ya musulun? Suka ce a ina, ai ba yadda ma za a yi karɓi wannan addini naka, saboda shi ɗan babban gida ne, mutum ne mai ilimi.
Kuma zuri'arsu manyan, wato tana daga cikin zuri'a manya-manya. Haka ba yadda ma za a yi karɓi wannan addini naka. Suna gama wannan, sai Abdullahi bin Salam ya bullo. Dama an ɗan sa shi a wani kewaye. To ga Abdullahi bin Salam ya yi kalmar shahada. Kai, ai Muhammadu, wato kaga Abdullahi bin Salam ɗin nan mafi sharrin mutum shine wannan. Gidansu mummunan gida ne. Ai ƴan kaza. Yanzu nan fa suka ce mutumin kirki ne. Amma saboda ya bayyana akan abin da ba su so, ya za a yi shiga wannan addini? Sai kuma sharri. Allah sauƙi. To Allah subhanahu wa ta'ala dai ya ba mu labari cewa da sun yi imani da ya kasance shi ne mafi alkhairi a gare su. Amma akwai muminan irin Abdullahi bin Salam, amma mafi yawancinsu fasikai ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce kuma a cikinku a samu wata al'umma, wani rukuni wanda za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, suna yin umarni da abu mai kyau kuma suna hani daga mummuna. Ire-iren waɗannan in an same su, wato su ne wato masu samun babban rabo. Ula'ika humul muflihun. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku yi riƙo da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ladabtar da ‘ya'yanku, ku aikata abin da ya wajaba a kanku na ainihin farillai da sunnoni wajibai da mandubai mustahabai, sunnoni mustahabai, don me? Don kasance daga cikin masu samun babban rabo, masu tsira daga fitinar wannan rayuwa ta duniya. In ka koma ga Allah sai ka tsira daga fitinar wannan rayuwa. Amma kai kenan kullum ka ƙi komawa ga Allah, kuma kullum kana nan kana surutu, ai kaza kaza, ai an yi kaza, ai ya sauƙi. Wallahi wannan lokacin wasu da dama tsadan abubuwan nan wani lokaci duk da baki ma ake ƙara kai su. A ƙara kai abin, shikenan dama wani mugu yana so ya ji an abin ya ƙara, sai lokacin zai ɗan fito da kayan ɗan kaɗan. Allah sauƙaƙe. Muna ganin saboda ƙarancin lokaci za mu taƙaita a nan. Abubuwan da aka ji, Allah shi ba mu ikon yin aiki da shi. Allah shi gafarta mana kurakuranmu, shiryar da mu, shirye mana da zuri'armu bisa hanyar sa madaidaiciya. Ina fata 'yan uwa waɗanda suke can waje-waje, in dai inda mutum yake sahu bai sadu zuwa masallaci ba, ya samu wani wuri can ya raɓe wajen neman inuwa. Ko da yake ba fara neman inuwa ba yanzu ko? An ɗan fara, ina an ɗan fara zafi. To mutum ya haka ba shi da sallah. Dole ne ya zamanto sahun da kake kai ya sadu zuwa masallaci. Da haka sai mutum ya samu a karɓi ibadan shi. Allah ya karɓa mana ibadan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa astaghfirullahi li wa lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.